Mai Nasara. Mai Nasara.
Mai Nasara, Mai Nasara, Mai Nasara.
Ba na tunani neman alfarma ko kadara ko wani mulki ko wani matsayi. Idan har Allah ya rufa mu asiri, ina da abin da zan taimaka ma al'umma, ai gara in taimaka musu. Ka yi gajeren tunani. Halinmu da kai ba zai zama ɗaya ba. Tanga, ka canza shawara, ka canza tunani, kuma ka yi abin da ya dace.
Abun mamaki. Hafiz da ya zo gidan nan, mai yankan fulawa ta ne fa. Da share-share, saboda na ƴanta shi. Yau, akan dukiya na yana nuna mu shi ya fi ni sani abin da zan yi. Idan fa ba ya manta ba ne, mahaifin shi a nan garin da bashi ne mutu, da bashin banki. Su suka taru kamar yawa suka kashe. Ni ne zai gwada mu, ban san abin da zan yi da kuɗi na ba. Amma abin da nake so, Hafiz ya gane za mu zuba da shi. Da ni yake zancen, zan gwada mishi na fi ƙarfin shi. Ni ba abokin yin shi ba ne, amma
Mai Nasara, nasara, Mai Nasara. Cin amana game da zamba.
A Jafar, Allah ya sa na dawo, na nema maka transfer, ka dawo garin da nake rayuwa. To nan ba kamar yadda kake ba ne, saboda nan birni ne. Dole za ka yi taka tsantsan bisa aikinka. Ba kowane abu ne za ka gani ka yi magana ba, ba kuma kowane abu za ka gani ka ce za ka yi hukunci a kai ba, ba kuma kowane abu ne za ka gani ka ce wai sai ka bi ƙwaƙwafi a kai ba. Wasu abubuwan za ka gani ne amma ka kau da kai, domin masu iya magana sun ce kaza tana son ɗanta amma take taka shi, ba don komai ba, don ya daɗi. Ina mai jawo hankalinka da ka bi a hankali, ka yi taka tsantsan. Hakan ne zai sa kai ma ka samu ƙarin girma, sannan kuma buƙatunka za su biya. Don haka ina sa rai zuwa jibi akwai motan dama da na siya maka, zan gabatar maka da shi a can gidan baba. Ina mai fatan.
Na gode sosai da ɗawainiya.
Ina fatan dai ka gamsu.
Sosai, na gode da shawarwari. A koyaushe ina alfahari da kai da ƙoƙarin gaya min abubuwan da ya kamata, duk da aikina ne, amma kana ɗan bani shawarwari wanda nakan ji daɗi insha Allah. So, na yi farin ciki sosai, na ji daɗi kuma ina alfahari da kai a matsayin.
Nan ne dama inda nake shaƙatawa. Bayan kwana 2 kuma zan gayyace ka zuwa gidana. Ƙanina, za ka yi tafiya.
Mai cuta cikin aminci ba zai wuce yaudara ba, mai zaluntar mutane.
Ba zai zama nasara ba, ba zai zama nasara ba, ba zai zama nasara ba.
Mai gida, kamar yadda ka sani ne, ni ɗan tsito a tsabibi kuma gagararre. Amma lamarin Zinatu da ita da jaririnta, ina kamar Zinatu tana da ɗan wani asiri a jikinta. Ita kuma Ummi da ta yi yunƙurin guduwa, mun kashe jaririn. Amma Zinatu gaskiya ta fi ƙarfina, ta gudu, ba ita ba labarinta ba magana. Kuma mun je wannan ƙauyen, Zinatu ta gagare ni ɗaukawa.
Ɗan tsito, na san ka kai hasabibi ne, kai gagaralle ne. Ba yadda za a yi a ce Zinatu ta fi ƙarfin ka kamun ita. Saboda haka, abin da nake son in gaya maka, a zo min da Zinatu, da ranta nake son a kawo min ita.
Mai gida, wannan kalman ka daɗe kana faɗa min a kunne na. Maganar Zinatu ta zo da ranta. Na sani tun ba yau ba. Amma ni shawara ta guda ɗaya ita ce, a samo 'yan Bihar a haɗa ni da su mu je wannan ƙauye.
Waye 'yan Bihar?
To, shawara ta ta biyu shine tun da Hafiz zaman banza yake yi a gidan nan, ba shi da aiki. Kawai ni ina ganin a haɗa mu da shi mu je mu yi aikin nan shine kawai mafita.
Ina so in faɗa maka, Hafiz shine ni. Hafiz ya fi ƙarfinka. Hafiz ba kuɗin banza ba yake ci a gidan nan. Hafiz ƙwaro ne. Hafiz kuma mai basira ne. To ina so in sanar da kai abin da baka sani ba akan Hafiz. Hafiz shi ya kawo mafitan da muke tafiya har yanzu tare da kai. Ba sai an kawo Hafiz cikin wannan tafiyan ba.
To tun da ka ce haka, sai ka samo kuɗi masu yawa wanda za mu haɗa sai mu shiga ƙauyen nan mu yi ba ta kashi.
A zo min da ita da ranta, ina buƙatar ta a raye. Na yarda da wannan shawarar. Zan baka miliyan 10 domin a kawo ƙarshen wannan takaddama na ɓatan Zinatu. Ina buƙatar ta a raye domin a zo da Zinatu ta durƙusa a gabana. In yanka wannan jaririn domin biyan buƙatan kaina.
Gida, wannan ƙaramin aiki ne, aiki na ɗan tsito. Mai gida, za a kawo ma Zinatu insha Allah. Ai ɗan tsito ne ko?
Mai nasara, Mai nasara, mai nasara.
Ke ce?
Kwarai ni ce. Mamaki kake yi?
Amma baki mun kama da 'yan ta'adda ba.
Aikinka bai koya maka haka ba. Jafar Girgir. Ai duk 'yan ta'addan ni ce shugabansu.
Kina tunanin aiki na bai koya min yadda zan gane 'yan ta'adda ba?
Bai koya maka ba. Jafar Girgir.
Nasara, mai nasara, mai nasara, mai nasara.
Mai basira, mai basira. Mai basira, mai basira.
Mai basiran da ake ƙoƙari a tura shi a gidan yari har rayuwar shi ya lalace a can, ko kuma wanda yake kab da gaban mutuwa, shi kake kira mai basira?
Ban gane abin da kake nufi ba.
Ai dan jarida ya gaya mun komai, duk wani makirci da kake shirya mun ya faɗa mun, na sani.
Abin da ka mallaka.
Lalle sai ka baƙwancin lahira.
Me kake nufi? Ga daren girki, ga abinci ba nama. To wallahi tallahi in dai babu nama wallahi ba zan yi ba. Ba zan taɓa girkin da babu nama ba.
Ƙaramin ƙwaro. Bindige ka ba abin da zai faru.
Kamfanin YMP Studio ke gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai suna Juriya.
Idan baka fita hanyar ta ba, sawa zan yi na fasa kanka.
Ahmad.
Kin tabbatar da hakan gaskiya ne?
Ai ka san ba a wasa da magana aure, musamman yaran yanzu da soyayya suke tasowa.
Abin da nake nufi shi, ina son ki ara mun wani sashi a cikin zuciyarki domin na rubuta suna a jerin sunayen da ke rubuce a ciki.
Wai ina ka tafi ne? Wai sai na yi kewanka ne kafin in ganka?
Maganar fanama kike yi. Kin san irin wahalan da nake ta sha wanda hakan ta sa har yanzu tukunna da daddaren na tukunna samu kuɗin cefanen da za a zo a dan samu a girka.
Cikin mintuna 2 da na baka, ka cinye har da ma ƙara.
Ina son.
Duba da yanayin ƙalubalen da nake fuskanta a kanki, ba na tunanin cewa zan iya jure soyayya ta da ke. Ina tunanin wannan shine mafita a gare ni.
Juriya.
Kuma wannan ba shi ya kawo ni makarantar nan ba. Kuma ka sani ba na haɗa ilimi da wani abu.
Shin kana nufin idan ka kashe ni a yau wurin da zai cika?
Babban burina in ga Lawiza ta yi aure mai kuɗi. Ina hutawa, ita ma tana hutawa, kai ma kana hutawa. Babban burina kenan mai gida.
Ba irin maganar da ban mata ba.
Ina so in sanar da ke cewa da burinki da ƙudurinki da duk wani tunani da kike a kansu, wallahi na tarwatsa shi.
A kashe rai. Eh, mutum ya bar duniya.
Duk hanyar da zan bi na hana auren nan, wallahi sai na bi.
Wallahi ki riga kin makara.
Juriya.
Matuƙar biki mun biyayya ba, haka nan za a sa mala'iku su jefa ki a wutar jahannama.
Kaga, ni fa magana ka ta mun yawa.
Kar garin haɗa zumunci a ɓata zumunci, Abba.
Bayan lissafin da na yi, an samu asaran naira 3,022,000.
Miliyan nawa?
Ina son ka jajirce don ka cimma burinka.
Me ka ci?
Me ka sha? Me kake da shi da har zaka ba wa Asiya?
A gaskiya baka kyauta mun ba. Na kira numban ka baya shiga. Ga ya rage sati ɗaya kacal a fara jarabawa. Kuma ka san kai kake ba mu expo.
Domin kuwa na hau turban son ka, kuma babu wanda ya isa ya canza ni daga wannan turban.
Juriya. Domin kallon wannan shiri mai dogon zango, sai ku tuntuɓe mu a YouTube channel ɗinmu mai suna YMP Sabuwar TV. Za mu dinga ɗora muku wannan shirin a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Wadda ya shirya ya kuma bada umarni shine Yusuf M. Plana.
Yi mana subscribe da kuma like don sanar da ku abin da muka ɗora.
Mai nasara, mai nasara, mai nasara.
La mai gida ga masu ɗaukar rai.
Ba mai ɗaukar rai ba ne. Wannan shine a tsabibi, kuma shine kainuwa da shan Allah, kuma shine da kibai, kuma shine jan wuyan nan unguwan namu gaba ɗaya.
Dama akwai wani bayan kai? Gaba da gabanta.
Mai ɗaurai kan mutane har yau bai shari'a ba, wani ko kuɗin jini ne har yau yana kashewa. A'a.
Ba na gaya maka dinga sharan gidan nan ba. Sai ka bari har da leda sai ya shigo gidan nan. Sauri ga sa shi a sa shi.
Cin amana game da zamba ba za ya zama sila ba. Ka kashe wancan da wannan ba za ya zama halal ba. Mai cuta cikin aminci ba zai wuce yaudara ba. Mai zaluntar mutane ba zai zama nasara ba, ba zai zama nasara ba. Eh eh.
Wayannan matan duk kyawawa.
Mai nasara, mai nasara, mai nasara, mai nasara.
Dan Tsito.
Na'am mai gida, ina jin ka.
Kai ne jiya, kai ne yau. Ta nan gefen zan ce ka yi ƙoƙari. To amma ina so ka sani. Tanga na riga na shafe shi a doron ƙasa. Mulki na na zalunci ne fara. To amma saboda biyan bukatan kaina zan ƙara muku farashi. Kowane jariri madadin miliyan 1 zan rubanya miliyan 3. Duk wanda ta yi ƙoƙari a cikinsu ta haifi namiji, naira miliyan 3 ne. Amma kuma in dai mace ce, 50,000 zan bayar. Ba dan komai ba sai dan idan kai la'akari da ko da a gida ne aka haifi mace, tun daga ranar da aka haife ta ka dinga ɗaukan ɗawainiyarta kenan har ta yi aure ta je gidan mijinta, sai an dinga aiko maka da saƙo ba kaza ba kaza. Amma ɗa namiji da zaran ya mallaki hankalin kanshi, to ko da ko sai dinga yi ya riƙe da kanshi. Kana ji na?
Ka san yanayin farashin ne yadda Tanga yana biya, to kaga kuma ba haka kai kake biya ba. Shi yasa.
Cin amana game da zamba ba za ya zama sila ba.
Dukiya na kake ci. Ina so in tabbatar maka a baya kayi wasa, in dai akan farashi ne zan rubanya muku akan abin da yake biya. Amma ka san ko ne waye, idan ka saki duk abin da ya goyi baya ka kuka da kanka.
To, ka san yanayin cinikayya, ko ba gaskiya ba? Kuma na san kana bani dukiya, kuma ga 'yan matan nan ka gansu tsala-tsala, kowanne da ka ganta kowace tana cin dukiyar. Shi kuma dakto a kullum in ya zo shi ma yana cin dukiyar nan.
Ya labarin farashi?
To kaga ya kamata a ƙara farashi.
Waska.
Wannan gida.
Dan Tsito, maganar ka ta yawa. Ka san hannayena suna da sauri. Zan fasa maka ƙwaƙwalwa. Za ka mutu.
Yaro kenan, baka san wuta ba sai ka dafa. Mutuwa tana bi mutum ne a duk yadda yake, amma ni Ɗan Tsito ta kasa ɗauka na saboda binta nake. Na kashe rayuka bila adadin. Kashe ni mana, kashe ni! Idan ka kashe ni, zunubai na za su koma kanka. Don haka wannan cokali ne a gidan nan, ba komai ba, ba kuma bindiga ba.
Kyale shi, ƙyale shi, ƙyale shi. Mu bar shi da iya nauyin da yake kan shi kawai. Kada ya ƙara ɗora mana nauyi. Lallai na tabbatar da cewa kai a tsabibi ne. Zan ci gaba da mulkin zaluncin nan da kai. Don haka a aikinka ina so ka ƙara. Wani sanata ɗaya ne yake so ya mun wasa. Amma idan har bai fahimce ni ba, kai ka san me zan iya.
Gaskiya ne. Ko kuma 'yan matan nan, kowaccen ku in ta yi aiki mai kyau za ta gani. In ta buɗe ƙafa gun aiki za ta gani. Wacce kuma ta rufa. Ɗan Tsito, hege Ɗan Tsito. Kya gani a ƙwarin titonki. Allah.
Mai nasara, mai nasara, mai nasara.
Mai nasara.
Mai nasara, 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 mai nasara,